Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu soma da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Talata ne shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na shawarar majalisar ministoci da ta gudana a fadar shugaban kasa. Yayin wannan zaman muhimman kudurruka ne aka zartar tare da sauraron wato sanarwoyi daban-daban daga bakin ministocin da suka halarci wannan zaman. Za mu zo muku da fassarar wannan zaman na wannan rana a cikin shirinmu na gobe da yarda Allah. A ranar jiya take 13 ga watan Mayu, ranar da aka warewa mata na wannan kasa tamu ta Nijar, ranar da ta samo asali tun a shekara ta 1991. Matan na gudanar da shagulgula ne a kowace ranar 13 da zumuwar gwagwarmaya na neman 'yancin kansu da kuma bayyana irin gudunmuwar da suke kawowa kan ci gaban wannan kasa tamu ta Nijar. Kamar ko ina a cikin jihohi takwas na wannan kasa tamu ta Nijar, abokan aikin mu na jihar Difa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya haɗa muna da rahoto na musamman akan yadda mata ke gudanar da wato sana'ar aikin hannu domin dogaro da kai. Ga wannan rahoto na musamman.
A game da duka irin matsalolin da ke kalubalantar su, matan jihar Difa na ci gaba da nuna hali na juriya domin kare kimar su da mutuncin su. Wannan kuma ta ga hanyar tafiyar da ƙananan sana'o'i daban-daban, kama daga kasuwanci zuwa ga ƙananan saide-saide.
Muna
saran wannan kihin soyayye a wajen sauran mata da ke kawowa daga ƙauye, sai kuma mu mu saida a wannan kasuwan ta Kara. 'Yar ribar da muke samu da ita ce muke samu mu yi cefane domin riƙe iyalanmu.
Curon awunde law law hundin.
Kawai shena zan shana de buni da buni da man karai. Kuru bula man chaman shi ma shana de ke shana na de.
Tun lokacin da muka sa ƙafa a Difa, sana'armu ita ce dai kasuwancin kihi, sana'a wanda dama muka gada. Da ita kuma a yau ma muke biyan buƙatunmu.
Wannan ƙoƙarin da ya da kuzari da suke ci gaba da nunawa idon duniya ya ɗaukaka sunan matan jihar Difa tare da samun jaddadawa ta musamman daga wajen sauran mata 'yan uwansu albarkacin wannan rana ta 13 ga watan Mayu, rana ta musamman da aka sadaukar zuwa ga matan Nijar.
Hi da shekara 10 muna cikin yaki, yakin da aka tilasta mu ba da muna so ba. To in ka ce gurin da akwai yaki, wa yake shan bone? Da mata da yara suke shan bone. Amma duk da wannan, macen jihar Difa tana nan inda take. Wasu mazan su sun rasu, wasu mazan sun gudu sun bar ɗiyan. Amma uwa, kowane irin bone take ciki, bata isa ba ta gudu ta bar ɗiyanta, sai dai mutuwa ne su mutu tare. Don shi ne muke gani a cikin wajen fannin matan jihar Difa. Sai dai a jinjina musu, a gode musu. Sun riƙe darajansu, sun riƙe darajan kasansu, sun riƙe darajan jihansu, sun riƙe darajan ɗiyansu. Allah ya musu albarka. Muna jinjina musu sosai, kuma muna roƙon Ubangiji, shine mai kowa mai komi, ya sabka muna da rahama cikin gurin wannan matan nan, ya kama musu kullum.
Wasu sun rasa duk abin da gare su. Wani ya rasa miji, wani ya rasa 'ya'ya, wani ya rasa uwaye, wani ya rasa ma famille kin shi kwata-kwata. Amma duk da haka nan suna ƙoƙarin su ga sun zartar da rayuwarsu, sun kyautata rayuwarsu a ɗan abin da gare su wanda ya sauƙaƙa. Paske cikin tashin hankalin nan, abin su na hannu ma babu abin da bai bace.
Wani ma ba abin da ya taho da shi. Amma duk da haka nan, alhamdulillahi, suna ƙoƙarin su, suna ba da nasu kuzari don su gani sun rufa ma kansu asiri da kansu. A bisa haka nan ne, a dalilin wannan sallah tamu ta mata, nike kira da babban murya ga masu hannu da shuni da gwamnatinmu, a duba da idon rahama wannan zaman matan jihar Difa. Paske menene jihar Difa banda insécurité abu ne wanda ya zo ya shahe ta a ɗungure ga kowane gehe. Duk da haka nan bai karya mata ƙarfin gwiwa ba, tana ba da ƙoƙarinta da ɗan abin da gare ta don ta ga ta tahiyar da rayuwanta, don ta ga ta kyautata rayuwanta, musamman ma da na yara. Paske mace duk inda take bayan da za ta yi ta bar yaranta. Duk abin da ake ciki, in mi za ta yi, sai ta san yadda ta ɗauki ta hudda yaranta cikin matsala, ta ciyar da su, ta tahiyar da su, ta ba su horo. Don ka vraiment wannan mata ana jinjina musu, ina ƙara jinjina musu. Kuma albarkacin wannan sallah ta mata, ina ma mata ƙasar Nijar gaba ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa kuma a cimma gururrukan da aka sa gaba da maudu'in da aka sa gaba a game da wannan sallah. Allah ya sa a ga an ci gurin nan.
Duk da irin matsalolin da suke fuskanta har kullum, wannan mata dai na hamdallah a ganin irin ƙoƙarin da magabatan CNSP ke ci gaba da aiwatawa domin kyautata zaman su na yau da gobe da kuma shimfiɗa kwanciyar hankali mai ɗaurewa a nan cikin jihar Difa.
Kamar dai yadda masu iya magana kan cewa rana ba ta ƙarya, inda idan ba ku manta ba, shahararren kamfanin aikin hajji da umra na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Babu Makka, kan alkawarin da ya wa maniyata aikin hajjin sa na wannan shekara ta 2024 cewa idan Allah mai kwame komai ya so yarda, ranar yau innan 14 ga watan Mayun shekara ta 2024 zai soma jigilar su domin zuwa da su ƙasa mai tsarki don sauke farali. A yau innan mahajjata kusan 78 ne suka shiga a cikin jirgin yawo, wanda ba su ma kafatanin maniyata aikin hajjin wannan shekara na kamfanin Babu Makka dukkaninsu za su je ne a cikin jirgin wato yawo. Akan haka ne abokan aikin mu suka je a nan hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da suka yi bankwana da su, kuma wato sun samu rakiya ta bankwana daga shugaban hukumar jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Koho, Ali Ben Sala wato Mahmud, wanda ya je domin musu rakiyar bankwana. Kuma a jawabinsa ya gode ma Allah madaukakin sarki akan wannan ƙoƙari da kamfanin aikin hajji da umra na Babu Maka yayi na cika ma wato maniyata aikin hajjin sa alkawari, yayin da ya fata Allah Ubangiji ya kai su lahiya kuma su yi hajji mabrur. Inda ɗaya daga cikin abokanin rakiyarsa, Bigirima Bukari, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan wato kalaman da shugaban Koho ya yi gaban manema labarai.
Jama'a, wannan tawaga na Commissaire au Hajj ne ya zo ya muku barka da tahiya, ya muku bankwana, yana muku fata ai aikin haji lahiya, a dawo gida lahiya. Kuma yana kira gare ku, ku yi addu'a ga ƙasa, ga magabata da al'umma duka. Kun san aikin haji, musamman ma a ƙasashenmu, tahiyan shi wuya gare shi. Kenan shi yasa dalilin da ake kira gare ku, abin da ya kai ku wannan a mai da hankali bisa shi. Kenan shine a kama aikin haji da gaskiya, a yi komi bisa kan ka'ida. Sallah guda a Madina yana kama da sallah 1000 a nan gida. Sallah guda a masallacin haram na Makka yana hiye da sallah 100,000. Kenan wannan abun ba abun wasa ba ne. A kama sosai, abin da aka je yi a yi shi ciki ɗaya don saboda a samu alherin da ke cikin shi gaba ɗaya.
To ko dai shi ma daga nashi waje, daraktan kamfanin aikin hajji da umra na Babu Maka, Alhaji Suleiman Addo Ijiko, a jawabinsa gaban wato al'umma ya gode ma Allah madaukakin sarki da yasa suka cika alkawarin da suka ɗauka ma wato maniyata aikin hajjin su na wannan shekara. Ya yi tsokaci gaban manema labarai.
Gaskiya kai dangance da alhazan na ba Maka bana, insha Allah muna da alhazai 63,000, duka za su tashi cikin vol régulier. Kuma dama abu na harko da aka gani, mutum dubu pèlerin 63,000, kuma duka en vol régulier za mu ɗauke su insha Allah. Yau 20, yau 14 ga watan 5 2024 shine wannan tashi na farko. Akwai tashi na biyu 17 ga wata Na biyar 2024. Akwai 18 sahe da maraice, akwai Ethiopia, akwai Turkish Airlines, akwai 19 ga wata, akwai 21 ga wata, akwai har zuwa dai 9 ga watan 6 in Allah ya yarda duka za su tashi. Kuma mun tanadar musu déjà daga nan, mun ba su karatu sosai insha Allah, kowa ya san mi zai kai shi, mi ke jiran shi can. Kuma mun haɗa su, suna da rakiyar maluma ƙwararri maza da mata, encadreur ƙwararri maza da mata. Kuma can mun tanada musu wa masaukin ne masu kyau, an shirya musu karori, komi dai ke nace muke an kare musu. Fatan mu dai Allah ya sa su tahi lahiya kuma su dawo lahiya, su yi mu ƙasanmu da shugabanninmu addu'a. Allah ya kare ƙasanmu daga maƙiya.
To madalla masu kallonmu da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau innan Talata, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su labarai kula. Amma a halin yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Hajara ta haɗa hotunan, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherin sa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.